Akwai hanyoyi da dama da ake bi don shawo kan wannan matsala. Abu na farko da zan yi magana a kai shi ne sauye-sauye da za ki yi game da yadda kike tafiyar da rayuwarki da za su taimaka sosai wajen shawo kan wannan matsala. Na ɗaya, ƙauracewa ababen da ke tado shi. A lokacin da kika samu ciki, ƙarfin shaƙa na ƙamshi ko wari da kike na ƙaruwa ne a wannan lokaci. Wani ƙamshi mai ƙarfi ko wari na iya janyo miki tashin zuciya. Ƙamshin wani abinci haka zalika na iya janyo miki tashin zuciya. Kuma wani abun mamaki a nan shi ne irin nau'in abincin da kika fi so kafin samun cikin na iya kasancewa shi ne ke janyo miki tashin zuciyar. Dalilin hakan, yana da matuƙar muhimmanci ki tsaya ki natsu sosai domin gano irin ababen da ke janyo miki tashin zuciya, sannan ki ƙaurace musu. Sannan bincike da dama ya tabbatar da cewar shaƙa wani abu mai ƙamshin lemu ko buɗe tagogin ɗakinki na da matuƙar tasiri wajen kare ki daga fuskantar matsalar tashin zuciya. Na biyu, cin abinci akai-akai. Idan za ki ci abinci, yana da matuƙar muhimmanci ki ƙaurace wa cika cikinki dam. Hakan na janyo miki tashin zuciya. Sannan kuma idan ya kasance kina zama da yunwa, shi ma yana da matuƙar tasiri wajen janyo miki tashin zuciya. A nan abun da ya dace ki yi shi ne ki maida cin abincinki aƙalla sau shidda a rana, madadin tsarin cin abinci da ake sau uku, misali da safe, da rana ko da daddare. Sannan yana da kyau ki ƙaurace wa cin nau'ikan abincin da ke da maiƙo sosai ko kuma yaji a cikinsu, saboda suna janyo tashin zuciya. Amma ana samun bambanci tsakanin wasu matan. Idan ya kasance ke a gare ki babu matsala, za ki iya cin abincinki lafiya lau. Na uku, shan wadataccen ruwa. A nan yana da matuƙar muhimmanci ki ƙaurace wa barin kanki da ƙishin ruwa. Ƙishin ruwa na da tasiri sosai wajen janyo miki tashin zuciya. Sannan yana da kyau shi ma idan za ki sha ruwan ki riƙa shan kaɗan-kaɗan sannan akai-akai, madadin shan ruwan da za ki cika cikinki karo ɗaya. Sannan bincike da dama ya tabbatar da cewar yin shayi da lemun tsami ko kuma citta na da matuƙar tasiri wajen kare matsalar tashin zuciya. Na huɗu, acupressure. Acupressure wani tsarin magani ne na gargajiya da al'ummar China ke amfani da shi domin magance larurori da dama. Domin magance larurar matsalar tashin zuciya, suna yin amfani da acupressure point number 6. Na yi bidiyo game da yadda ake hakan, zan ajiye miki link ɗin a nan description, sai ki.